Idan Allah zai fidda annabi a gari ko zai fidda wani kafiri a gari, sunan da za a samar daban na mutanen gari. In Allah ya tashi faɗar wannan kafirin ko wannan annabi, sai a kiransa da wannan sunan a Ƙur'ani dan a san da shi ake, tare da tun kan a halicce ku kuma wannan Ƙur'anin yana. Haka tsarin Allah yake. Misali, ɗau Fir'auna. Fir'auna sa masa suna babansa yi. Sai ya sa Walidu ibn Mus'ab. Sunansa kenan Walidu, sunan da babansa ya sa masa. Sunan babansa Mus'ab. Amma wata ƙabiya da ta faru, ka san shi da yake yana da wani tsari, Allah tun daga Bakara Allah yake faɗar Fir'auna har Nas, har wal fajar wani yana ashar. Duk ba izin da bai shiga ba Fir'auna ya duk Qur'ani izu 60 ɗin nan, wani gun ma so 10 aka faɗe shi, wani gun so 12, wani gun so 7. Ba dan Allah yana tsoron sa ba, a'a. Idan ya ja kunnen ka kai in fitar da ke, sai Allah ya ce ba su labarin Fir'auna. Ya ce ni ne shi na kama shi kuma na halakar da shi. Dan me? Dan kai ma kar ka irin tasa kai tuntuɓe. Kaga shi Malam Musa malami ne, babban malami ne, kuma an san shi a Misira. Amma sai Allah ya jarabar da wani bala'i. Bala'i shine hasada. Hasada, ka san bala'i ce. Kawai ya fito wajen gari sai ga wani kare, kare irin mai irin wannan ta cikin sa ciwuka, sai ce, "A wannan kare da muni kake, kai wannan kare ka cika muni, ku zo ku ga mummunan kare."
La ilaha.
Fa an daqa Allahu lisanahu, Allah izantar da harshen karen. Ya je ce, "Musa abu, karen kake aibata ko asalin wanda izana karen? In wanda izana karen ne baya aibu, shi yayi ka aka yi aka kuma biya masa ne da shi ne Allah. In kuma ni ne ba ni na zana kaina ba, inda zan zana kaina ba zan yadda yin kaina haka ba." Kawai sai tafi. Musa abu ya ji wannan magana, malami ne ba guda yake wannan barnas. Yana jin wannan magana sai karen ya je can ya sai ya ce sai ka haifi ɗan da ya zama ginshiƙin wutar jahannama. Kare ne igiya ma wannan kalmar, amma ta ɗauran san mala'ika ne ai. Allah ya turo shi canja maka ma dan ayo wasu abin kashe. Da wannan sai ya ce, "To Allah, na tuba ne kuskure, ashe kai nake kushewa ban sani ba, to na daina kushe kowa." To ba haka yi ba, da je matansa biyu sai ya sake su. Shi ba ai sai ina da matar dama ban taɓa haihuwa ba, ba sai na haihu ba, dan na zai zama ginshiƙin wutar jahannama. Ya zo na ka shekara 10 bai taɓa aure ba. An yi tafiya da shi gangaren Masar, sai je zai fitsari, sai ɗauki dutse da istijmari, ashe kunama ta zo, irin baƙar kunama nan ta zo, wannan ɗan abu mai ɗan tsini da ya ɗan taɓa ta ji an taɓa na biyun zil sai ta watsa masa. To ya fa Allah dabara, sai aka ce wala haula wala quwwata illa billahi. To Allah yana so ya kama shi. Ha, Musa abu farji ya kumbura, aka tara masu maganin tsubbu da masu dubbu, aka yi maganin, aka yi maganin, mu ya kumbura inda yake haka yake kuma ba ya iya bacci. So ya ce, "Kana da aure?" Ya ce, a ce to makarin wannan gaje ka aure kawai, in baka aure ba wannan dafin ba zai fita ba. Sai ka bar na can cikin dawa can ƙarshe. In ya ce yana son a bashi wace akima wacce bata haihuwa ba, ko haila ba ta yi. Sai aka bashi wata tsohuwa shekararsa 97 shekarunta. Ka ko za ta haihu? In ya aure ta. A ina kake? Ce a cikin Misira. Ai ni a Misira mashahuri ne, ana zuwa gona karatu iri iri. Ya aure ta, suka haɗa wuya ne, ya jima'i da ita, abun sa itun kuɗa wannan dahun, shikenan sai warke. Sai ce, "To ke dama ni matafi ne, sakin ki zan yi. Dama lafiya nake nema, na warke." Har wani azalimi suna zaune ba da ita. Ya sake ta, ito gida, wata 3 sai ciki ya bayyana. Wata 4, wata 5, wata 6, 7. A ya tsohuwa da ciki ba taɓa gani ba. To a kawai hakimi na mai gwaninta masu gwaninta ba shi ya wannan ba. Sai aka ce to abin da za a yi, mutumin can da ya ce shi ɗan Misira ne kuma ya ce mashahuri ne, a je. Ana zuwa aka je gidansa. Malam Musa bi ce da amu, matar nan da ka aura tsohon nan ba ta samu ciki? Yace a ai tsoho ba yawa. Aka ce to tana da ciki. A je a ɗauko ta, aka ɗauko ta, ga ciki ya kumbura. Akwai wani magani in jiƙa shi, in aka sha maganin ko ka mutu ko ɗan cikin ka ya mutu. Ya ce a bata wannan ɗan ɗaya samu lafiya kaza kaza, dama ya san irin wannan maganin naka.
Aka bata, tana ciwon nan ɗinta ina cuta, ta sha sai ta daina ciwon, ta warke.
La ilaha illallah.
Ba Allah bane? Wai shi ya yi dan ya kashe ta, ashe ba za ta mutu ba. Maganin cuta ne sai warkar da wancan cutar su ma. Wata 9 ta haifi ɗanta gabjeji. Tun daga can aka turo ana murna, ana kaɗe-kaɗe, aka zo aka ce ga ɗa ka haifa. Ikan nan kawai ce kai ɗan tsohuwa, ɗan tsohuwa, tsohuwa ta yau ba a zama yau wasu ko ai mu al'ada duk mace ta shekara, mu a al'adar ma 70 ai da wuya ta yi ba kaddara ba. To bare 90 da wani abu. Sai aka ce sa masa suna, sai sa masa Walidu ibn Mus'ab. Sunan da ya sa masa shi kansa kenan. Ya zo idan abun da Walidu ya samu wata 6 a duniya, sai farce ya fito wa zako zako nan da dashinsa kamar reza da ice nonon mahaifiyarsa in mutsutsuka sai gutsure mata nono. Wata 6 ba, ka san ko bala'i zai zama wannan ɗan. Wallahi bai shekara ba aka yi ma keji. Keji aka yi ƙaton keji na itace, sai a kwantar da shi a ciki a sakale bakin ko. In an zo ganin sa a ce kun gani, sai ta kai sai dai a tatsi nonon dabbobi a rinka ba shi yana sha. To yanke sai ya ɗan fara girma, ya kai kamar shekara 7, duk yaron da suka an siya da kishi dama can azzalimi ita ci wannan, ita ci wannan farcensa in yi kama nan ya kusa a je a gaya babansa, ya ce kai me yasa kake haka? Baba ni farcen na ne haka, na ce su daina kula su kuma sai sun kula ni. Sai ya ɗauki shi kai su gun Najeriya kafinta, ya ce wannan yaron na ne, ka koya masa sana'a ta katakon nan. Ya zo ya iya, har ma ya fi ubangidan nasa iya aiki. To an ce wani lokacin ma da hannu yake tsaga katakon, da hannu yake tsaga katakon. A san ko bala'i ya kai bala'i. Ya fara zama matashi, ya fara zama matashi kawai. In ya ɗan yi aiki, ya aiki, aka sallame shi, sai ya je dogara da kamara, caca. Tun yana yaro sai ya fara caca. Ya yi caca, aka zo aka gaya babarsa. To ta ce kai wannan abu ba shi da kyau. Sai ce ya ummi tarakatani inni auna nafsi, baba rabu da ni zan taimaki kaina. Sai ake ce masa Auna. Auna nafsa, mai taimakon kansa. Ya ce uwarsa ta rabu da shi zai iya taimakon kansa da wannan cacarsa. Kaji ba wannan sunan Auna sai bi shi ya mai sai ce Auna. Wancan Walidin ma sai aka yi deleting ɗinsa, ba a maganarsa. Da an gan shi Auna kawai. Ana nan, ana nan sai fara siyo idan kayan miya kenan. Sai je siyo su kasa, su kankanan nan kasa. In aka sai, sai je caca. Ran nan sai je caca, aka cinye rigarsa, aka cinye wandonsa, aka cinye takalmansa. Sai ya ce da wanda ya cinye, to ni na hannuna na dama sai ma aiki da shi kuma. Kayan jikinsa ma cinye. Aka cinye hannun na dama. Ice ai na hagu, aka cinye na hagu. Ice kai ni na jikina duka. Ga uban yan caca ma. Ka ji wani fitinanne. Haka aka yi da shi. Ƙarshen mu'amala da aka tashi, sai wanda ya cinye sai ce to ya za mu da kai? Ce yi mu je gida ka sa da aiki kawai. Suka je gida tsakar dare, Fir'auna ya shiga ɗaki, ya samu wannan mutum, ya kafa man farce a nan sai da iya goma ƙoƙarinsa. Ya fita ya tafiyarsa kawai. Ya kashe shi. Kawai sai tara matasa sai ce abin da za mu yi, kuna ji ko? Suka ce eh. Mu je hanyar ta sarkin da mai dayana ta haɗe da Masar. Kawai mu tara mutane a nan za mu yi kuɗi. Shi ne farkon ɗan fashi a duniya wanda ya ƙirƙiro kuɗinka su koma nasa ko ya kashe ka. Ka ji wani bala'i. Sai aka zo aka gaya wa babansa Mus'ab, aka ce to yaron nan kaji kaji kaji. Sai kun san ga ita ije isa da shi da yaron duk inda take su. In Fir'auna ya haka sai ya ga babansa ne sai ya ƙyale shi. To sai suka haɗa inkiya da yara. Ce wannan tsohon kar ta ɓaci da ni da shi. Idan kuka ganni ku ban inkiya sai in gudu, in ya tafi sai ku ban inkiya fito. To da an gama masa sai a ce fir. Wai gudu kenan ai da Larabci dama. Da ya tafi sai a ce auna, sai gudu, sai ake cewa Fir'auna. Ana suna bishi ko bai bishi ba? Kaga wannan sunan ai tuntuni, amma Qur'ani kuma da shi ya zo. Amma ga ta inda ya same shi.
Qur'ani da ya zo tabbatar da Fir'auna nan dai da ake magana shi ɗin da shi Allah yake. Kan tsarin Qur'ani. Haka fa yi. Ya zama ko ina an da wannan suna. Wani ba amalike a cikin gari sai dokinsa ya balle, aka rasa mai kama dokin. Ya ce matasa da Fir'auna ciki ce doki na da ya balle, a samu wani kama shi zan biya shi. Sai Fir'auna ya tafi kamo kafar doki inda ka san za ka ja akuya ba ke ma turjiya ba ka yi masa. Ka san ko doki ka ja shi bai turje ma ba, bai wannan dara baya ƙarfin ka yake. Sai mu'amala ya ce kai yaro kana da ƙarfi, ko za ka je in ɗauke ka karin ɗan mutane ya ce a dama aiki nake nema ne. Suka tafi da shi, je ce wannan mata na ne guda biyu, wannan ƴaƴana ne, wannan kuma kadarori na ne, wannan ɗakin sirri na ne nake ajiye dukiyata, me zan baka duk wata? Suka je ba shi dirhami 15, duk kwana 10 dirhami 5. Kaga ya kyautata masa. Kwanansa 4 sai zuciyarsa ta bashi me zai hana ya kashe wannan ba amma da ya kashe matansa ya kashe 'ya'yan. Kaga da macen azzalimi ne shi. Kawai da ta kai ma a ransa in yi ɗansa zai abu sai yayi. Ya tsakar dare ta sai kira uban gidan nasa ya ce to akwai wani wanda zan gaya maka na ƙaruwa. Ya ce to ka tara matanka da 'ya'yanka, ya tara su. Tsakar dare Fir'auna sai shiga, sai ya ja ƙofa ya kulle. Sai wannan ba amma da ce ya za a yi ne? Sai ce Allah zuwa. Sai ɗauko sanda da ita kikan ba amalikan tuko ya taga taga duk wanda in mutum sai buge, sai da ya kashe su 16. Sannan ya ɗauko abun makashin wuta icin na gidan wuta, ya ɗauki wuta ya sa a bakin haɓar rigarsa shi Fir'auna. In kai fito an yi gobara, jama'a ta fito, shi ma sai gashi ya fito da wuta a gefen rigarsa da kyar a kashe masa. Sai ce ku ceci na cikin ya tsira. Nan ko shi ya ka ka ji wani fitinan ne. Yasa duk wasan ka da mutum kaka ce ma kafiri kafin ya muna ka ji ba haka ya rinka yi ba. Ya tattara dukiyar wannan ba amma riƙe tas je daji ya rami ya binne ta. Sai ransa ya bashi. To akwai Rayyana ibn Sultan, shine sarkin Misra. Kawai sai zuciyarsa ta ba Fir'auna, me zai hana in je makabarta in tsare in an kagawa sai an biya? Ya yi abubuwa da yawa ai. Sai ya tafi bakin makabartar garin ya tsare. Akwai Rayyanu ibn Sunjab, shine sarkin Masar. An ɗauko wannan gawa an to sai da rasu ga kusa. Sarki ya sa na aiki, duk wanda za a binne magawa nan sai ya biya. An ba mu sani ba to da kuɗi wace ko ajiye ta a nan ku zo ga in ba haka ba kuma sai na ya gaya da ita, sai na ya gargada ta. Haka irin ɗai ya rinka haka. Rannan sai ƴan Rayyanu sarkin kansa sai ta rasu. To akwai Hamana. Hamana yaron wancan Rayyanu bin Sujjar ne. Aka zo da Hamana da ayari za a binne wannan yarin. Sai da wani ya kai sarki ya sa aiki ku biya kuɗi. Hamana ce kai waye kai? Shi Hamana kenan. Sai ya ce da Hamana kai ne kake ce ba za a ce waye kai ba, ka san mun ku kama shi. Suka kama Fir'auna aka ɗaure shi ta baya. Hamana daddalla masa mari da yake Hamana kakkar ba ne. Ba ya aka ja ga sarki, sarki ce ni ban san da wannan magana ba. An kashi gaban sarki, sarki ce kai me yasa kake wannan? Ce talauci. To ce Hamana a fadojin nan a samu ɗaya a saka shi a ciki a riƙa biyan sa, mu ba shi aikin gari. Ashe bala'i ya kawo. To shi ne taimako ya yi, ashe ko ba taimako ba zai zama bala'i ne zai masa. Kan yanke magana ne Fir'auna aka sa shi. To duk ranar Lahadi sarkin yana zama da Rayyan bin Sullam haka. Kowace bataliya sai a ɗauko mutane biyu sai a gwada su kokowa, wanda ifi kowa ƙarfi, ko a gwajin mashi, ko a gwajin kibiya, ko a gwajin dambe, wanda aka zaƙaƙuri ne ya zama cikakken askari sai a ɗauke shi sai a kai bataliyar sarki. Sai aka zo aka gwada da bataliya ta ɗaya da ta biyu, Fir'auna ya ci nasara. Ta biyu ta uku ya ci nasara. Har aka zo ta sarkin inda Hamana yake. Ga Hamana da Fir'auna a gaban sarki za a gwada, za a ware shugaban majalisa. Ka san ko za a yi ta. To shi Hamana shi ne waziri na ɗaya daga sarkin sai shi da suke wani wuci-wuci cafe shi.
Sai da ya ɗaga ya sama, Fir'auna ya jijjiga shi, sarkin yana cewa kar ka buga shi da ƙasa. Sai ya ajiye shi a gwiwana, sannan izabi ya taka shi. Hamana ya karya gubi a ƙafa. Sarki ce, to kai da kana da wannan ƙarfi. Ya ce da wazirai, mu naɗa shugaban fada. Sai aka Fir'auna shugaban fada Rayyan, ka san ko za a yi ta. Shi kuma dama ransa Allah Allah yake samu wata ƴar kafa ya shiga. To kafa ta zo, i zama shi zai ce a yi a fada, shi zai ce a bari, kuma ga Hamana yana kallo an mai da shi baya. Tafiya ce tafiya, sai ake fita dare, sai Fir'auna ya ce, ya kai mai mulki, an raina ka. Wannan da daddare da ake fita ka sa doka an ki. Ya ce, to me kake ganin za a yi? Sai ce, ni shawarar zan ba duk wanda aka kama kawai a kashe shi. Sai sarki ce, a'a, a yi bulala ne. Aka ce to, dare ɗaya kama mutum 50, aka yi musu bulala 30-30. Wani daren 50, bulala 30-30. Wani daren 40, bulala 30. Ya ce, sarki, sai raina ka, da kashewa aka yi ɗaya biyu ba za su kuma fitowa ba. Sai ce, magana ka ba ya kamata a duba ta. To a kashe ɗin. Ai da Fir'auna ya tashi a daren nan, dama na da mamaki. Ko misali ka fito ya ce miki ci yawwa, ba ka ji magana sarki ko? Sai karya mutum wuya. Ai azalimi ne, kan kace me ka kashe wa'annan mutane. Aka wayi gari ba ba fita, ba fita. A nan sarki sai ya mafarki, shi kansa sarkin. Dama yana da malamai masu ta'abir ru'ya, masu fassara mafarki. Sai mafarki to kawai ruwa ya ci shi. Shi Fir'auna, ai shi sarki, ruwa ya ci shi, wani na kusa da shi kuma ina tsoma kansa a ruwan. Tsakar dare sai ya tashi, shi sarki, sai ce a kira masu fassara, ba a same su ba. Sai ya tafi da kansa da gari ya waye, ya je samu, suka ce, to sarki, ka kula, a tare da kai akwai wanda yake so ya kashe kai, ƙwace mulkinka. Sai sarki ta ce, kai a cikin kuwaye to waye zai ce shi ne? Sai Fir'auna ya ce, ha, mai mulki, ɗin taɓa yana muka gane ko waye, ko Hamana ne wanda sai mun kashe shi. Ya ce, kai sarki, ba Hamana ba, ko ni shugaba na san ma ba zan yi ma haka ba, amma ko ni a kashe ni. Rana ta biyu sarki kuma wata mafarkin. Sarki tashi da kansa ya ɗau doki yana fita, sai Fir'auna ya hango shi. Ai yana hango sai ya ɗau doki ije shaka, sai ci, haba mai mulki. Mu da za ka aika ka sa doka ba dole aka kama da za a kashe shi, kar ka manta da wannan. To mu koma ciki. Kar kai kowa magana. Sai da yawo da shi saman hasumiyarsa. Ya ɗau matashin kai, ya shaƙe sarkin nan, sai da ya ga baya motsi kashe, sai ya sauko ƙasa. Sai ya ɗauki wuƙa Hamana ta gobansa, sai ya zare ta hankali. Sai ya cusa sarkin a ciki. Ya rugo sarki, ya cillo shi ƙasa, sai ya ta baya. Sai aka tayi sarki an gane ce takobin waye, aka ce ta Hamana ce, ya ka kashe. Ni ba ni wani ce kakka Musa, sai ya kira, sai ya ce, kana ji ko? Ce, kaga daga ni sai kai a fadan nan. Kai da kai ka kashe, ba zan bari a kashe ka ba, kuma ɗauke ka waziri na. Kai kuma sai ka ce, aka ce wa za a mai sarki, sai ka ce ni. In tatsa ka tatsa, in kuma ka ƙi zan sa a kashe ka, kai takobin ka ne ba a jikinsa. Kana wani shirman aka ɗau takobin ka aka cusa masa. Ka ji ba? Ka san zalunci ya kai zalunci. Haka aka yi masa. Yana ji yana kallo mana aka tara mutane bataliya 12. Wa ya kashe sarki? Sai Fir'auna ce, kai magana kai. Sai ce, a ni ne. Subhanallah, ka ji wata irin kaya. Kai abu dole. To kai ne ka kashe, eh, me yasa kashe shi? Sai ce, haka zuciyata ta tsara. Sai Fir'auna sai ce, to abin da za mu, gaskiyar magana, kaga dai wannan abin da kai ta ake kai. Ku kama Hamana, in ji Fir'auna, kama shi. Sai ce, mai sauri mu naɗa sarauta, kar te jinkiri. Ga wancan sarki a cikin jini ba. Ce to a naɗa. Wa za a sa? Sai Hamana ya leƙo ce, ai kamata ya Fir'auna a sa ka. Sai ce, a ni ba na so, me zan yi da sarauta, ina ruwana, wa za a sa? Aka shiru. So ni ce, to ai da kai ka karɓa. Ce, ni ba na son sarauta. Ke ya. Eh, ai wai ba ai ne ai. Ita bai da wani zai ce shi ne zai ce to wancan zan kashe ka. Za ka yi tarayya da ni. Sai da ga ya dan samu goyon baya, goyon baya, sai ce to kun yarda abin? Aka ce eh. Ce to tunda kun matsa na karɓa. To aka fa naɗa shi ba. Yasa aka fito da dawakan da ba a fito, aka kewaye Misira.
Sannan ya taro ce wanda iya da jagoranci na ya koma nan, wanda bai bai kona nan. Mutum 390 ba su yadda da shi ba. Sai ya ce Hamana ya ce na wuce a mun kurkuku na itace. Aka yi kurkuku na itace. Ya ce a zuba waɗannan ajiye su a nan. Dare ce ya ce Hamana ya ce je ka haɗa musu wuta. Duk ka ƙone su, za su ba mu matsala. Babansa Musu Abu ya zama dattijo. Aka kira shi aka ce ai kaji kaji kaji, sai zo na faɗa. Ina cewa kai yanzu kai ne sarki, ku yanzu kuna salo ka sai sarki. Sai ce da Hamana wancan ba shaƙe shi zafi. Baban ka wanda ce ba ruwanka, shaƙe shi kawai za ka yi kashe shi. Kana kallo yana nema ya tona asirin mu, ina ruwansa, wai ni aka bai mato ma baya so da yake nan. Dare te ko aka shaƙe musu abu yana a'a ina a kashe shi. Fir'auna ya zo ya zauna da kansa, ya zama shi ne sarkin Misra. Ya zama shi zai ce ayi ayi, shi zai ce a bari a bari, i gyara fadoji, i gyara ko ina da ko ina. To shi ma tana zuwa kansa. Wazirinsa na ɗaya shine Imrana. Imrana shine ba za ka ga Qur'an ce suratul Ali Imrana. To wannan Imrana shine baban Annabi Musa. Shi kuma akwai wan Annabi Musa ana ce ma Haruna, sannan bai zama annabi ba, shi ma dan fadar Fir'auna ne, yana daga cikin su. Akwai Uzikilu wanda zai kera akwatin da za a sa Annabi Musa, shi ma dan fadar Fir'auna ne. Akwai Ƙaruna ɗan ammun Musa ne, shi ma ɗan fadar Fir'auna ne. Akwai Musa Samiri, shi ma ɗan fadar Fir'auna ne. Kaga ya tara ruwa da yawa. Akwai wani ana ce ɗan Bul'amu ɗan Bakura da kaji ana cewa wani malami ne wanda ya bar ai matarsa ya halaka akan Annabi Musa, duk ya tara su. Sai mafarki ga wani yaro ya zo da zaki, shi Fir'auna kenan. Zaki ƙato da sanda a hannun sanda cewa kai la'ananne ne, kana ta kashe bayan Allah, me suka yi maka? Da ya ɗaga sanda ika ya samu tsakiyar kan Fir'auna. Ya kwala masa. Fir'auna igigice sai faɗo da kan gado, sai barka, sai tattara masu fasara farki. Sai aka ce ranka daɗe, ba ka da aure, kamata ya kai aure. Kuma wannan yaro da ka gani wani yaro ne da zai zama annabi amma bai zama ba. Sai ce to Amma da ce na a kewaya Masar a dubo yarinya ya shekara 30 wacce ba kamata. Aka je ba a samu sai shekara 40 sai aure, sai ta haifar ma wata ya ana ce mata Talkaɗa, gurguwa ce, makauniya ce, bebiya ce. Aka jarrabe shi kuma aka jarrabar da ƙaunar wannan yarinya Talkaɗa ɗin. Sai tara mutane ce kai masu duba ya mata magani. Aka yi aka yi aka ce ba za ta warke ba sai an je an janyo ƙoramar Nilu ta kewaye gidanka wannan tafki. Kullum ce wanka da safe da yamma shine wata nan za ta warke. Cewa da mutum 50,000 i ba su kayan aiki, sai da aka yi wata 6 ana aiki don wannan yarinya gurguwa. Sai da ƙorama ta shigo Misira, kowa yana kallo, ɗan kurkuru ɗan kwale-kwale ina kai kawo a wajen. Musannan Hamana sai ibu Mazahimu ɗan fada Fir'aun ne zai tafi, sai Hamana ce mu je raka kai ɗaya ne ga gidanka. Yana zuwa sai tar da Asiya, ashe yar Mazahimu ce. Sai ce kai wannan ai yarinya ta yi wa sarki. Sai ce a'a, kaga sarkin can azzalimi. Ya ce kai ni fa wazirinsa ne, kakka manta da wannan, kuma kai ma wazirinsa ne, kawai na fi ka matsayi ne. Ya ce a samu yarinya ai shekara 30, ai wannan za ta yi 30. Kawai Hamana sai to ya kai mai mulki, na gano mace za ta dace da kai, yarinya ce kyakkyawa, duk Masar ba mai kyanta. Sai ce a je a zo da ita. Sai ce a mai mulki, auren ta za ka yi, ai ka aure ta dan ta zama matarka. Sai ce to a je abin da ake na aure Hamana duka yi. Ya to kan ya ƙara su sai ga Jibril ya zo gidan su Mazahim, wato gun Asiya. Sai zo ce ke Asiya, za ki wani abu ya zo miki yanzu, ki amfani da shi. Sai ga hankaka kwa kwa ya zo ya dira kan katangar. Sai ce Asiya, ga dinariya nan koriya. Sai cillo mata da baki, sai ce ki ɗauka ki ɗaura ta a dantsanki, idan ta zama ja za ki aure wanda ba kya so. Ki yi haƙuri, akwai dalili, akwai hikimar Allah. Ran da ta koma fara tas zai halakar da ki. Kawai sai ya tafi shi kenan.
Ɗauka ta ɗaura. Kwana biyu sai ga Hamana ya zo da magana auren, ta ce ba na so, kaza kaza kaza. Sai Mazahimu ya ce to ya za a yi, Hamana, ya kamata ka haɗa mata. Ta ce a ka san dai sa ce ma ba a zo da ita dole. Ni ne ma kara na ce a aure ta nan kar muna tare da kai a kashe ka kuma a ɗauki yas, ka sani ai. Me za a yi? Kawai sa ce a kashe ka a ɗauko yar, duk duniya ba mai ce ma a'a. Kawai kai da ka aure. Sai ce to shikenan, a ba da dinariya 40. Sai Hamana ya ce a'a, ukiya 12 za ka nema a wasu, ga kuɗin nan an tara su, in ba ka so mu muna so mu haɗa kai da kai ka ɗauna ka ba mu namu. To ba waziri ba ne? Ai waziri ne. In haka suka yi. Ƙarshen ma'amala izo itara mutane, aka zo gidan Mazahimu, aka ɗauko kayan dukiya a cikin buhuna, aka tunkaro gidan Mazahimu. Ina gani sai ce don me za a yi masa haka? Sai Hamana ya ce kaga, ka yi haƙuri ka ba shi ita. Aka ɗebo wannan dukiya aka ba shi, ice ai shi ba sai da ya sai. Aka ce ai ba sai da ya sai ba. I ɗebo wanda zai ɗiba, su Hamana suka raba sauran. Ya kai mai mulki ya an baka. Aka zo aka kawo dawakai farare da jajaye da baƙaƙe. Fir'auna ya shiga, aka zo ƙofar gidan aka ɗauko ta aka ɗora ta a doki sai gidan Fir'auna. Aka je aka yi ta tare a tsakiyar kogi, ta tare ita Asiya. Suna zaune ana nan ana nan ana nan, ran nan sai Fir'auna ya kuma farki cewa yaron nan wanda izo da zaki da sandan nan ya zo masa a wata siga. Sai Fir'auna iga duk garin gaba ɗaya ruwa cinye su, sai wani ɗan ziririn loto ne kawai bai faɗa ba. Sai ya ga shi ne akan ziririn, ko dai ya faɗo da kansa ko ya bari ya ruguje da shi. Ido ta ƙara sai gun ya narke, yana faɗa sai ya firgita har ya kai wa Asiya duka haka da hannu. Ya kai ihu sai ya ce ke wani yaro ne in nuna ni, sai na gan shi akan, na ganna akan siririn wani ɗan loto haka, ba sai ruguzo da ni ba, ai nan faɗa zan shi za da kai duka na same ki. Sai tara masu fasara suka ce to in mafarki da gaskiya ne ya kai sarki, a waziranka akwai wanda zai haifi wani yaro, in baka yarda da wannan yaron ba halakar ka da ta mutane tana nan. Sai ce to ai ba za mu haifi yaron ba. Ya ce kai don na saki matan ku duk waziran nan har su Hamana har su Imrana, shi ba wanda zai je gida ka ga ba matan ma an sake su. Aka yi shiru, shi ke na hana. Watan Kaisana da yake mu yawanci watannin ba mu da irinsu, watan Kaisana 15 da shi, Allah ya ce Jibrilu ka je ka ɗauko Yohanasu, ita ce babar Annabi Musa, ka kai ta gan gadon Fir'auna, ka sauke Fir'auna da kai, ka cire Asiya. Imrana ina cikin mutanen Fir'auna yana su fita, ka ɗauke shi ka ɗora shi akan gada. Za mu jefa gidan da bacci ba mai motsa ta cikinsu, su haɗa wuya ya tsakanin Imrana da tsakanin Yohanasu, za a samu cikin annabin da zai zance da mu. To wannan gwaninta Allah zai wannan. Allah wai shi nan wai tsaro ba shi Fir'auna tsaro ne, tun da ya saki matan ku ai kaga ba batun ciki. Akan gadon Fir'aunan aka yi cikin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. A daren da aka yi cikin, sai Allah ce to a ɗauki Yohanasu a kai ta bakin ƙorama ta yi wanka. Imrana ya wanka, a mai da cikin mutanen Fir'auna kwanta, ita kuma a kai ta gida. Haka aka yi musu. Wannan da ta faru, shi Fir'auna sai ya farke a daren irin wancan da farkin da ya farka, sai ya tambaya, sai aka ce to ai an yi ciki da wannan yaro. Sai ce a to kuma karyata ne, kun ce ba a ciki ba, na saki matansu kuma kun ce an yi ciki, kai kowa ya tafi matarsa, duk ma yadda za a yi. Sai ce a je a tsare birnin Misra, duk wata mace mai ciki a kata nan. Wallahi mata 17,000 aka ce 12 aka tara man masu ciki, duka iyanka su inda wancan yi shi ma haka yi. Ƙur'ani sa ake ya yanka mutum 150,000 yana neman Annabi Musa. Yuzabbihuna abna'akum, haka Qur'ani ce, wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Haka Allah ya ce yana ta yanka ƴaƴanku maza yana raya matan.
Mutum 150,000 haka tafsirika suka rawaito abin da Fir'auna ya kashe ina neman Musa. Sai da ya gama kashe jirajiran gaba ɗaya, ba wani jinjiri a Masar, ba wata mace mai ciki, ya gama. Yohanasu ita kaɗai ce a birnin Misra ga cikin kuma a je gidan ba. Kawai sai ya ɗarsa a zuciyar Fir'auna ya ce, kai wai ku wazirai na duk an je gidan kowa, ku ba a je gidan ku ba. Ice ku da ba wani mai mace mai ciki. Aka ce ai da wuya. Sai ce a ku mutu gidan naku. Ka san wani al'adar kafirai ce. Ya ɗebi jama'a aka tafi. Yohanasu sai ta hango jama'a har da mijinta a ciki. Ta rasa yadda za ta yi, ga Annabi Musa a hannunta, an ce a daren washe gari ta haife shi. Ba shi kenan ba, ta rasa yadda sai ta ɗau yanki ta nannaɗe shi, sai ta nufi tanderunta na gurasa, ta ɗauko itace ta zizzira, ta ɗau Musan ta sa a ciki, ta gagari ta ajiye, kawai sai ta fito. Sai ga Fir'auna ce, ke ya ke fito ba a zo ba? Ta ce eh, unguwa zan ce mu je kuma ciki. Tana koma Allah ce Jibrilu, wannan tanderun a sa ma wuta mana. Ce wuta bal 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 tana ci. Fir'auna ya kallo je ce da ke kin ɗora girki ma sai girkin ki ya ƙone. Bai taɓa can ba, ya san to ai wuta tana ci, na san ba mutum a ciki. Ya gama duk bincike ya fita. Yohanasu ta faɗi tana kuka. Ibrahim ce me ke kuka? Ta ce Musa na sa a can, kuma gashi wuta ta kama. Ke kika sa wutar? A su suka sa wannan, je ki buɗa ki gani. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wato ta je ta buɗe tanderun ta zira hannunta, sai ta zo na air condition. Allah ya kwanta ji zafin wuta, ta ji wani irin sanyi mai daɗi, ƙasa wuta ciki kuma gashi. Har ta jim kaɗan sai ta ɗauko Annabi Musa ina ta dariya, ta rungume shi. Inna auhayna ila ummi Musa. Allah ce muka yi mata wahayi, ita uwan Musa, wahayi na zuciya. Ki ɗauki ɗan nan wanda ke tsoron shi zai shayar mana da shi, shi Fir'auna a gidansa za a yi Musa. Ba da ya gama yanka jirajirai ba, yayan kamata masu ke akan wannan, to shi za mu kaiwa mu ga ya za a yi kuma. Haba aikai da Allah shi ke komai. Kalli wannan hikima fa da Allah ya tsara. Sai Yohanasu aka yi mata wahayin ta ɗauki ɗan ta sa shi a cikin akwatu, ta je wannan ƙorama wacce Fir'auna ya sa aka yi don yasa karkaɗa a saka a ciki. Sai ta nemo Huzikilu, wancan ɗan gidan Fir'auna, ta ce malam kai na gana jari ne, kafinta ne, so nake kai mun akwatu mai tsawon haka mai faɗi ka wannan, in na danna shi a ruwan nutse, ruwan ba zai shiga ciki ba. Sai ce to ke me zaki da shi? Ta ce a'a, ni dai kai mun kawai haka nake so. Kamar ya girman? Ta ce girman da misali an sa ɗan jinjiri zai iya kwanciya a ciki kuma ya miƙar da kafarsa ya juya nan ya juya nan bai matse ba, kuma an danna shi a ruwa kan ruwa ya ci shi. Ya ce to jinjiri za ki saka kenan. Ta ce to ɗana kenan, kaga Fir'auna yanka shi zai yi. Sai ce eh haka ne, ba a je a yi. Sai ta gidan Fir'auna. Ina zuwa ce Hamana na zo da labari mai tsada, amma ba zan gaya ma ba sai ni da sarki dan abin tukuici. Dan me? Ya ce a'a, kai dai kai mun sallama da shi. Ya ce to ka bari zai fito. Kwana ɗaya da yini ɗaya sai ga Fir'auna ya fito. Aka kawo su kilo ce yi min bayani. Sai Allah ce da Jibril taɓa shi. Sai aka taɓa Huzikilu, ya zama wa kawo kurma bebe. Sai ya kawai Fir'auna haka. Ya ce kai mu za ka yi wasa a nan. Ya kasa bayani. Fir'auna ya ce a fita da shi. Ya tafi, Allah ya warkar da shi saboda shi ake so ya akwati. Abu da ta uku, Fir'auna ya ce a zane shi da bulala. Aka farfasa mata jiki da bulala. Ai da ya warware sai ce to zan yi wannan akwatin. Ina ma yaron nan idan shi ne annabin nan magaya za a yi. Ije ya kera akwatin ya goge shi, ya zo gun Yohanas ya ce ga akwatu. Ta karɓa akwatu. Ta wanke Annabi Musa, ta sa masa kwalli, ta shafe shi da mai, ta nannaɗe shi a jikin kaya, ta sa shi akwatin, ta rungume shi. Kamar yadda Allah ya faɗa sai ta tafi ƙorama. Cikin dare ta je ta yi shiru, ta ga ƙorama tana dukan ruwa da gefe, kawai tafiya take. Ka san kewa take ƙorama gidan Fir'auna. Ta kai can in ta daki bango sai ta dawo, haka ta rinka yi. Ta je in ta sa Annabi Musa kan akwatin ruwa zai ja, sai ta ɗauko ɗanta. Sai ga hatifi ya zo, Jibrilu. Allah ce ki sake shi, Yadda muka karɓe shi za mu dawo miki da shi, ke za ki shayar da shi ma a gidan Fir'auna. Ta waiwaya ba kowa. Ta kuma a ƙarshe sai Jibril ya fuske shi daga hannunta. Sai su ta akwatin yana sama yana ƙasa yana saitin karkiyar Fir'auna. Awa 9 ya aka ce awa 12. Karkada tana bakin ƙorama haka tana wanka ya Fir'auna. Sai ko ƙafarta sai ta dunguri wannan akwatin. Tana dungura sai idan ta buɗe. Sai ta jawo akwati. Tana rungume sai ƙafarta ta miƙe. Kunnen ta yake. Ga Asiya a zaune ga Fir'auna. Sai ko ta rungume, "Baba, baba, ƙafata ta miƙe." Sai ce, "To me yasa?" Ta ce, "Wannan akwatin ne ana buɗa sai ga Musa." Allah ya ce, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni." Muka ɗauki ƙaunar mu da so muka jefa a zuciyar Asiya. Ita kuma Asiya muka ɗauki tsananin ƙaunarta muka sa a zuciyar Fir'auna. In ta motsi ya yi motsi. To, Fir'auna ya ce, "To ke, wannan yaron shi kaɗai ragowa." Sai ta ce, "A'a, ka ga ba ka da ɗa, ba ni da shi. Ka riƙe, ka riƙe shi, ka riƙe shi. Ka ɗauro i zama ɗanmu ko mun ji daɗi." Ce, "Ni wannan ba na son sa, ni ba ruwan ni da za mu yi alaƙa da shi. Shi ba buƙatar alaƙa." Sai ta ce, "To ni ka bar mun shi a gona, in ya bayyana shi ne ko me kai masa. In kuma kana ganin kashe shi za ka yi, kawai ga shi nan ka, a'a, yaki, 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 ɗauke shi." Allah ya jarraba da tsananin ƙaunar Asiya. Aka zo aka zauna. Annabi Musa ya rinka kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. Fir'auna ya ce, "Ai kin ga irin mu ki gida ba yaro kawai kin ta mana da hankali da yaro." Ta ce, "To ai matan da ka karɓa ƴaƴansu, a kira mana wata mana ta sha mana da shi a biya ta." Akwai Maryam, yar Annabi Musa ce. An zo an yi layi, an yi layi, an yi abubuwa iri-iri a wajen. Wannan a kawo, in aka dungura Annabi Musa sai ki karɓar nono. Wancan ma ta zo ya ki karɓar nono. Sai Maryam tana tsaye sai ta zo a guje. Da wata ce, "Ya ummi, ɗanki Musa na gan shi a gidan Fir'auna, an rasa mai sha, ki je ki bulayi ke ma." Ana ta ɗau mayafi ta yafa, ta je ta bulayi. Ta ƙi karɓar nonon wannan, ya ƙi karɓar nonon wannan, can sai aka zo kan Yohanas. Asiya tana ba ta ta dungura, sai ji ƙanshin mahaifiyarsa shi annabi sai ya buɗe ido. Da ya kalle sai ya kama nono yana sa, sai Fir'auna ya zare. Sai ce, "Ke, dama ki yaro ne?" Ce, "Ai kayan ka yara." Sai ce, "To wannan ɗan Asiya ne. Muna so za ki sha mana da shi ne za a biya ki." Ka ji wani ta Allah ba. Yayan ka jinjiri 150,000 kuma ga na gaskiya ya zo. Na gaskiya ma. Sai ta ce ita ba ta buƙata a ba ta komai, mai mulki duk abin da gaba ya yi. Sai ce, "Hamana, a ware waje a yi sauri a gina mata ɗaki biyu da rumfa, a ware mata mai mata share-share da mai mata wanki da mai dafa mata abinci." Haka aka yi wa Yohanis baba Annabi Musa. Ga ta a gida, aka gama komai. Ana nan, ana nan, Annabi Musa ya kai shekara 2 ina gudu gab, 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 gab a gidan. Da gari ya waye sai Asiya ta ɗauko ta goya shi a bayanta, ba ta rabu da shi. Yohanis tana kallo, ita dai ɗanta ne kawai, amma mai ɗan wancan ce. To ai zaman ta yake, zaman Asiya yake a gida. Ran nan kawai Fir'auna ya zauna haka. Ga Asiya, ga Musa. Ka san Fir'auna sai ya ɗauki Musa ya ɗora shi a nan dan Asiya ta ji daɗi. Ya ɗauki ya ɗora shi a nan, sai kawai Asiya ta ce, "Ina zuwa ba ɗebo Musa ba," sai ta tafi. Dama da ‘yan fitina sai Fir'auna ya bushe fitina. Wakan matsa ya muntsine shi ya riƙe fatan Musa, da Musa ya fuske ya faɗo ƙasa sai ya daki gadon Fir'auna, gadon kaurinsa ya ga wannan sai ya karye gaba ɗaya. Fir'auna ya faɗo sai gode mushi. Ha! Da ya danki Musa ƙafar ki sai ga alƙici ta ce, "Haba, ɗan wannan ya ce, kai." Ya shi aya ya gani ai, ya yaro ɗan shekara 2 ya gane sarkin duniya. Ta ce ba shi da hankali, yaro ne, amma ba in baka wata hanya da in dai shi ne ka kashe shi. Sa Hamana ya samo tasa guda biyu, ɗaya a cika ta da wuta, ɗaya a cika ta da dabino, ka je ɗauki, in ya ɗau dabino shi ne wanda kake tsoro. Ya ce, kin yadda? Ta ce na yadda. Ya ce, Hamana, a hura wuta, ta ja.
Wuta ta ja kura ƙwaya ce, a ɗauko dabino a ciko tasa da shi, aka ciko. Ga Asiya, ga Hamana, ga Fir'auna, ga Musa. Sai ta ce Musa, je ka ɗauko ɗaya a cikin ita, gab gab gab. Har ya kawo dabino riga da ta kubani, sai da wuta sai sa. Ya rinka kuka, Fir'auna sai ba shi ba ne ya ƙone. Wai da shi ne da bai ƙone. Eh, ka san wasu shi ne ake cewa Annabi Musa sanda Allah ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha, har zuwa ƙarshe. Da Allah ya aike shi ne ya ce rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah ina kina ka san da Musa zai magana sai aka daga fasa ya take ta, sai aka ce wannan ƙwarewa ce wacce aka masa. Amma da ya tafi Fir'auna sai ce rabbi sharah li sadri, Allah ka haske kirjina, wa yassir li amri, Allah ka hore al'amarin amratata, wa ahlul uqdatan, Allah ka kunce kullun nan lisani harshe na, ya fi kawo kauli dan ina magana a gane, amma na je ina taka ina taka. Ka san me ina wani hakuka yake musamman yana yaro. Wannan ita ma ana maganin ina da ita. Idan mutum yana ina sai ya samu laka ta raƙumi. An san raƙumi ko? To lakarsa ake samu. A samu lakar sai a rubuta ta kafa 41, sai a kwaɓa a kwaɓa, sai a kama manja a zuba, sai a ɗan razana ta da wuta ta ɗan dahu kaɗan, sai ya rinka ci mai inas. Ko ita idan Allah da za a daina haka, idan aljani ne ya shiga cikin mutum aka kasa fitar da shi, wannan abu ake shi sai a baya cinye. Don Allah da aljani in dai yana cikin sa zai fita, kuma wani ba zai shigo masa ba. Allah ka samu dace. To ƙarshen mu'amala wannan ta sa aka ci gaba da zama. Annabi Musa yana nan yana nan shekara 12 a gidan Fir'auna, kaga ya fara wayo sosai. Ran nan ana zaune kawai, dama zo za a ci abinci a nan ake ajiye a kan tebur ne ƙato. Fir'auna za a yanko raƙumi a kwamfasa shi, a gasa shi da ƙashi, a kaya yaji a zuba masa, yana ci ana hira. In ya ce ka ci, in ka ci ka ci mutuwar ka kashe ka. Sai ka ci a mai mulki a ci abinci, shi ba a cin abincinsa. To ga Musa a zaune, ga Asiya, Asiya tana ci, Annabi Musa sai ya kallata, sai ya fara ɗauki kaya ka, sai ta ce to ai ɗanka ne shi ba ka bashi ba. Ya ce to kin san doka ta ne a nan gida, in an ci abinci na an bar da ke kashe mutum ne. Sai ta ce a ai ɗa ne abunka, ko baka ɗauke shi ɗa ba. Musa zo, ya ce a zauna. To Musa ce sai ta tafi ɗaki. Annabi Musa sa hannu bai ɗauke doke hannunsa ya dungure shi. Ce dan tana nan ka samu yanzu ma baka nan za ka samu. Sai ce kada ke ce an dake ka. Sai Musa ya miƙe tsaye, ya kalli wannan nama, sai ce qum bi iznillah, ita kira ma sai raƙumi sai ya ƙeƙe sai ya miƙe. Sai Annabi Musa ya ce da muka ci abincin kai ma raƙumi gangara ya kama cin ciyawa. Fir'auna ya kama hannun Musa, idan sai a kin ga abinci na yana cin abinci ma. To abincin sai yana cin abinci. Abincin sai yana cin abinci. Shekara 12 nuna Fir'auna wannan. Asiya ta ce sake shi, sake shi. To wannan menene wannan? Ice abinci na ne ba. An dafa shi an yi komai ya yi yana cin wata ciyawa shi ma gashi. Ta ce kai ba abin alfaharin ka ba ne, kana da matsafi. Ana jefar da igiyoyi suna zama tantabaru, suna zama macizai. Ka tara duk wani mai sihiri ka ce ga ɗanka ɗanka da ɗaukaka duniya. A kashe wani abu ko akuya ko a yanka wani abu, ka ce duk wani mai tsafi ya sai tashe shi. In aka kasa sai ka ce ɗana Musa zo ta san shi. Yana tashin wannan sai ka kuma ɗaukaka. Ce eh kin ga haka za a kuma. Ai tana canja wa tunani ne sai iya yarda da wannan aiki. To ƙarshe dai in yanke, sai da Annabi Musa ya samu shekara 40 a gidan Fir'auna. I zama gwarzo ko ina an dama da sai ce kai dan Fir'auna, shi kuma sai tsino Fir'auna. Mutum ɗaya mai ganganci ije ce Fir'auna wannan ɗan naka fa yana zagin ka. Ce ni me ce wace Allah ya tsine ma, ce ka dai zo ka zage ni kawai. Ya ce amma da a kama shi a ƙirga tsinewar da ya mun adadin ta adadin takobin da za a yi ma a jikinsa. In ya mutu to, in ya rayu to.
A gaban mutane aka rinka zabga mata takobi, a nan ya mutu. To duk wanda ya ji an faɗa da an ce da Musa kaza, sai ce tsinanne ba, sai a shiru, kai ba kai saka zo ga Fir'auna ba, duk alaƙar ka da shi. To ran nan sai aka samu akwai Huzukilu, shi ne wancan wanda ya wannan Musa akwatin nan yi wa Yohanisu. To akwai Kibdiyu, akwai Isra'iliyun, wanda ina dafa Musa abinci, wanda ina dafa Fir'auna abinci, wanda yana dafa, ina ɗebo itacen gidan Fir'auna na girki. To nan sai aka haɗa daji. Annabi Musa shi yana gangaro haka ta dajin Masar, sai ga wa'annan guda biyu duk yaran Fir'auna ne. Sai shi wannan Isra'iliyun zai shige, sai kuɗi ce gari ɗaukan mu ishan nan kai mu gida. Sai ce a'a, uban gidanka ya turo ka kai ma aiki, ni ma zan je in masa na. Sai ce to sai kai, sai ƙwallo ice fara zabga wannan Isra'iliyun. Sai da annan Musa sai ce ya Musa, ka taimake ni, ban mako ba ina duka na. Musa ce kai zalunci ba kyau, ka daina duka. An dake shi, an kai fa agola ne ma a gidan Fir'auna, yake gaya Musa. Sai Musa ya ce to kaga zalunci ba kyau, in ka kuma dukan sa za rama masa. Yace sai yake ganin cinta abun Musa kamar ka zo ka tunkuɗi ka faɗa mutum, to rama masa ɗin. Sai ce kuma dukan nasa ido ice ma ka wannan Isra'il. Musa sai ba da pam, sai fuskar sa ta fita wala ta zube a ƙasa. Aka ce wa kaza naushin sai wa kaza kenan, wa kaza ya masa fi sadari, in doke shi a ƙirji, sai hannun Musa ya ƙurma ƙirjin ya fito ta baya, ya za a hannunsa ce kai, ya ce da Isra'ila wallahi ya mutu. To shi Annabi Musa ba a aiko shi ba a lokacin, kuma ga abin da yi. Sai ce da Isra'ila to kai ka ga tare ma ne saura ka je ka ce ni ne. Aka shiru da magana, ya ce da wannan kibdiyo aka zo aka mulmula Fir'auna yana tsananin son wannan kibdiyo, aka rasa inda ya iya dafa Fir'auna abinci. Sai aka nemo kibdiyo aka sa shi a madadin wannan. Sati 2 a tsakanin, aka ce sati ɗaya, sai suka kuma haɗuwa da Annabi Musa da Isra'iliyun ɗin nan dai da wannan kibdiyo sabo. Sai shi ma zuciyarsa irin wancan, ina dukan Isra'iliyun. Sai Isra'ilu ce Musa, dan Allah ka taimake ni kamar inda ka taimake ni akan ɗan uwansa ɗin nan, ka kashe shi wanda ka kashe. Sai ce au Musa, dama kai kashe ɗan uwa na kibdiyo, to na fasa yin kitan. Sai tafi gida. Ina zuwa gida ce ya kai mulki, wanda ya kashe ɗan uwana Musa ne, kaji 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 kaji. Sai Fir'auna ya ce Hamana, ku ɗauki runduna da makamai, ka a zo da Musa da rai, a zo mun da jiz'i jiz'in jikinsa. Huzukili yana zaune, sai ya dira ta baya, sai gudu gudu yake igangara daji, zo ya ce to kai Musa, babanka Fir'auna ya turo a kashe ka, ka bar garin nan. Musa ga yunwa, ba hula, ba rauni, kafarsa ba takalmi, sai ma ya fi kawai. Sai ce wallahi ka gudu, ya ce a zo da jiz'i jiz'in ka. To a jin wannan nan Musa kawai sai ɗau hanya, hanyar kwari zai tafiya. Tafiya iki kwana itashi ya haɗu da hawamai ƙwarika. Wata damusa da ya hango sai faɗa wani rami, yana faɗa rami sai ta ga maciji ƙato ya kumbura. Musa ya haka da jikinsa in shiru ya ɗauke numfashinsa. In maciji ne kalli Musa, sai Annabi Musa ya haka. Ya tawakkala. To wancan damusa ce, ka san ko ƙwarar ku rigima da wannan rigima da wancan. Can sai da gari ya fara shi, Annabi Musa ya fito. Idan ka tafiya tun daga Misira sai da ije har Madayana. Ya kwana ya tashi kwanansa 21 a daji. Ba abin da idansa bai gani ba Annabi Musa. Na tsoruka. Da ije farkon garin sai ya tsaya. Sai itarar da wasu mata haka da mutane an cika ana ɗiban ruwa. Wannan ya zo a bashi ruwa, wannan ya zo a bashi ruwa. Sai ga wasu 'yan mata su uku an hana su ruwa. Sai cike ya ga kowa an bashi ruwa kuma ana ta ce ai babanmu annabi ne, hasada mutanen gari suke masa. Ba za a ba da ruwa yanzu ba, za su ba mu ruwa ba sai yamma ta yi. Kaga shanunmu nan da awakanmu ƙanana. Sai yamma ta yi sannan su ba mu ruwa mu sha mu zuba a tulu mu kai gida. Amma rufewa suke yi. Sai ce ku bari in sun rufe zan buɗe kuɗi ba. Suka ce ai mutum 40 ne yake murgino dutsen. A rufe bakin rijiyar. Sai ce ba kuma ƙyale su. Sai da suka murgino suka rufe, Annabi Musa ce sun tafi, ku zo kuma ga yunwa ba. Wallahi Musa iska tana ɗaukar sa haka yake dafa gano saboda hajijiyar yunwa. Amma da ije kamar dutsen na irin gume shi da jikinsa sai ya ɗaga shi, suka ga ya ɗaga dutsen ma wa'ancan murgina shi ɗaga shi ma.
Sai aje shi ko ɗaya ito kawo guga, suka ba da guga da Musa ya dangwara, sai suka ya ci ko icin cika musu icin mutum gida. Suna zuwa gida, ita Asma'u sai ta ce, "Baba, wani mutum ne kyakkyawa, amma tafiya ta ba shi wahala, kaji kaji kaji." Nan da ya ce, "Ya na kun dawo da wuri?" Suka ce ai, sai suka ba shi isa. Sai ce, "To, wata da cikin ku ne ta kira mu shi." Dama bai ta wa ɗan namiji ba shi Annabi Shu'aiba, duk ƴaƴansa mata ne. Sai ta ce, "Baba ma in kira shi." In ji ta Asma'u. Sai ɗaya ta ce, "Ki bari baba ice ki nuna wacce za ta yi." A ta son Musa suke. Ɗaya ta riga ta faɗa, shi za ta don kwabe ta da ki bari baba ya nuna wacce za ta yi. Sai ce a'a, tun da ya ta faɗa ta ji. Annabi Musa ta ce, "Baban yana gaida ka, ya ce ka zo isa ka ma da abu da kai mana." Waye baban ku? Ce anan haka yake. Ce muje. Suna tafiya, shi ne aka ce iska ta kaɗa zanen ta, sai ɗan maƙwarin ta haka shi Annabi Musa. Sai kawai da kai aka sai ce, "Kin ga tsaya, dawo bayana, in shige gaba. In mun zo dama ki ce in dama, in mun zo hagu ki ce in hagu, har mu zo ƙofar gida." Ta ce to, ta dawo bayansa. Idan ya zo setin hanyar da ta yi rarraba, sai ta yi mai shiru. Musa sai ya canki hanyar kawai, sai bi ta. Sai da ya ƙofar gida kwana huɗu yanke ti yana bin dacewa. Ana zuwa kuce gida za a yi, ta ce, "Kai, ko ka san gidan dama?" Ce ina? Ta ce nan ne. Ce to shiga ki gaya maka na zo. Annabi Shu'aibu ya ko ce, "Shigo mana." Ya shiga, suka gaisa da shi. Shi zaura a ga wajen nan, aka damo fura ta alkama, aka zuba zuma a ciki, a ta Annabi Musa isha, aka mu komai. Shu'aibu ce, "Kai, me labarin ka? Dan ina ne kai?" Ce, "Ni dan Misira ne." Kaji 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 kaji, duk ya bayani. Ice to kana ji ko? Ce eh. Ice ni annabin Allah ne. Ice kuma ban taɓa yi wa ɗa namiji ba, duk ƴaƴana mata ne su tara, amma sauran guda uku duk na aurar da su. Sai ce za ka min kiwo, in kai min kiwo a matan nan zan baka guda ɗaya. Kai min kiwo na shekara 7, in kai kai 12, wannan kuma kai kyautata kai. Sai ce haka ne? Ce eh, haka za a yi. Ya ce to shi kenan, ware mu kiwo. Ware masa. Annan Musa ya fita da kiwo, sai a gani dabbobi suna karuwa. Da ya zo sai ce, "To, a yaran wace kake so?" Sai ce, "A ko ba wace fito da ni ne ai ta yi." Shikenan, Annabi Shu'aibu ya tara mutane, ya daura auren Musa da ƴarsa Asma'u, ta zauna a nan. Suna tare, suna tare, Musa ya yi ma kiwo, kiwo ya kai kiwo, dabbobi suka taru. Annabi Musa kawai sai babarsa ta ɗarsa a ransa da babansa. Sai ce, "Annabin Allah, ina da uwa fa da uba, kuma na yi shekaru da yawa anan, kamata in je in gansu." Sai ce, "To, zan ware ma dabbobinka da matarka ku tafi." Ce a'a. Ya ce, "Ai ba za ka bar mu ko ɗaya a nan ba, matarka matarka ce, tattara ka tafi da ita, dabbobinka da shi sa in mutum ya auri mace, in dai ba a zali ba zai tafi da sai a ce guje. To ai magana ta kare, ba ya mallake ta ba. Ai kai uba ka fita, uwa ke ma kin fita. Amma da Shu'aiba yi tattaro shanu guda 300, ya ce da Annabi Musa, ga shi na ware ma ƙananan raguna, manya da ƙanana 3,000. Sai Musa ya ce, "To kana ji ko ya annabin Allah, wa'annan sun mun yawa, in na tafi da su ba san yadda da su." Yace aiko da su za ka tafi ko ka bayar. Ni ba na so in riƙe mana, ko dai ka bayar kyauta ko ka tafi da su. Ke Asma'u, ke kuma ga raƙumai zan bayar. Ta ce, "Baba, ni kamar musu nan." Ƙarshe aka tattara annabi Musa, aka ba shi dabbobin nan, ito da su ba. Ana tafiya, ana tafiya, dama Asma'u tana da ciki. An gangaro kwarin Baitul Maqdis da ake ce mai kwarin Duwa, da Allah ya ce da Musa, "Fakala ana alaika innaka bil wadil muqaddas duwa." To wannan kwarin gangare ne, katon kwari ne, duk annabawa yawanci sun san wannan wajen. Annabi Musa ya gangaro nan wajen, sai Asma'u sai ta ce, "Ya Musa, anya ba haihuwa zan yi ba? Ciki na fa nauyi." Sai ce, "Haihuwa?" Ta ce eh. Ya ce, "To ya za a yi?" Ta ce, "Ɗari nake." Sai ta rinka tsuma, sai ƙwallo itace ya yi ƙato rumfa, ya ce, "Shiga nan." Ta shiga. Sai ta ce, "To ai ɗan wuta za ka hura mu." Annabi Musa isa maƙyashi ya haɗa wuta, dama fusatacce da ke zuciya ne shi. Wuta ta mutu, sai kuma haɗa ta mutu. Isa hannu wargaje ta.
Ya fito haka sai Qur'ani ce Musa ya ce inni anastu nara. Me ya gaba? Ya ne huda. Haka Allah ya ce, haka Qur'ani ya gaya mana. Yace Asma'u inni anastu naran, ga wuta can na tsin kayo ta, ki zauna a nan, zan zo muku da gudan garaushi, aw ajidu ala nar hudan, ko in samu wata shiriya a wajen wutar. Lalle in ba wuta bace wasu ne suka haɗa, za a ce gudan gara ne samu wuta, tun da ne hango ga ta can. Ya gangaro sai da izo daidai gun. Ashe Allah ne ya ɗan nuna ko wani abu nasa. Ina zuwa Allah ya kiransa. Muka ce ya ya ce ya Musa ana Allahu la ilaha illa ana. Musa ni ne fa Allah da ba wani Allah sai ni. Ita kira nan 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 ko ta ina kira Annabi Musa ya riƙe. Annabi Musa maimakon ka san dai tun da wancan uzurin na Allah ne, sai ya manta da matarsa, ya manta da haihuwa, ya manta da aka mata garoshi. To ai bai zo ba garoshi ta ba, kuma ta tsantsa goron daji. Daga nan fa Allah ya aike shi. Aljanu jinu da sibina sun gangaro hanya, sai suka tadda wata irin aba a farfajiya. Me a farfajiya ko suka tarar? Sai suka tarar da wata irin rumfa a tsakiyar hanya. Su aljanu sai suka tsaya, sai suka buɗa, sai suka ga mace, sai suka canza kama, dama da mata da maza masu imani ne aljanu. Sai matan suka leƙa suka ce ke me kaki dajin nan, wannan hanya hanyar mu ce. Ta ce mijina ne ya gangara can zai samu wuta, kuma haihuwa zan yi. Sai matan suka zo su suka karɓi naƙudar Asma'u mata Annabi Musa. Ba su nuna mata aljanu ba ne, suka zo a mutane. Duk abin da ake mata suka yi mata tayewa, suka ɗebo ruwa aka wanke yaro aka komai. Ina ne garin ku? Ta ce ni ɗan Madayana ce, amma shi ɗan Misira. Suka ce to mu kai ki Madayana. Suka ɗauko ta aka dawo da ita. Annabi Shu'aibu yana gida, aka yi salama, ya ga mata, ina ganin su sai aka yage mai hijabi, sai ga aljanu ne. Sai ce ke me haɗa ki da wannan? Ta ce ba mutanen kirki ne, kai musu godiya, kaji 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 kaji. Sai ce Asma'u ai ba jinsin ki ba ne, aljanu ne. Kaji ba aljanu ne aka haɗa ta da su. Ina Musa? Ta ce ya ce da ni ya samo ta ko bai da ba. Ce to Musa ko ba zai mun haka ba, zai gudu baki ne. Dabbobi wata ce suna can daji. Shi ko Annabi Musa da ya zo nan Allah sai ya aike shi. Nan ne ba ake tura Annabi Musa. Musa da zai tawo dama Annabi Musa, annabi Shu'aiba ya ce da shi shiga ɗakin nan, ya shiga sai ce ɗauko sanda. Sai je ɗauko sanda mai tsawon kama 3, sai ce ba ita ba, ɗauko ɗaya. Wato zira'i 10 ce, wasu ce 7, amma 10 shi ya fito a hadisi na manzon Allah. Annabi Musa zira'i 10 ne, sandarsa ma aka ce zira'i 10. Ije ya ɗauko sanda, ya ɗauko wata ba Annabi Shu'aibu ce ba ita ba yasi. Sai da aka so uku yana ɗauko ta, sai Annabi Shu'aibu ce ke kada ita to. Wannan sandar Jibril ya kai Annabi Musa ita, ita kuma sandar ta Allah ce. Sai aka ce an halicci wani da ice, wani kuma an halaka shi a ice, wani kuma da ice aka kiyaye shi. Ake tambayar manzala waye wannan? Sai ce to abu da aka halitta da ice sanda Annabi Musa ce, sanda ce, amma za ta zo mai rai, ta aikin da mai rai ma bai sai ba. Wa aka halaka shi da ice? Ice Annabi Zakariya ne, shiga ice aka tsarki shi. Wa aka kiyaye shi aka ice? Ce Annabi Nuhu ne ya jirgi duniya ta halaka shi yana kan wannan icen da shi sai mutanensa. Ka san manzon Allah kwarewa da amsa. To ka ji da ni. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ainihin Annabi Shu'aibu yi musu godiya kamar inda yarsa ta buƙata. Annabi Musa can kuma Allah ya aike shi. To Annabi Musa, Fir'auna a fadarsa, kamar inda na faɗa ɗazu, akwai duk wanda baka duk ƴan gidan su Musa, kayatan Annabi Haruna haka yake Fir'auna yake mafi haka. Annabi Haruna ya zama annabi, an ɗauke shi wazirin Fir'auna ne. Nan kuma Allah ya tura Annabi Musa, sai Annabi Musa ce to ya Ubangiji, a sanya ɗan uwana daga ahalina in zama wazirina, Haruna aki ɗan uwana ne. Allah ce to ku tafi da shi, shi kuma yana ba da Fir'auna.
Sai da gangaro ya hango gidaduwan Masar, sai riƙa ya Haruna, shi kuma ina fara Fir'auna, sai iska tana ta wani irin kira. Ya ajiye fici ya fito, sai ana ya Haruna, sai riƙa ya Musa, ya Haruna, har Allah ya haɗa tsakinsa a sirka a dandali. Sai kai sai ce kai Allah ya aiko wajen Fir'auna. Sai ce kai ka kashe min mutum ba kawai. Sai ce ai haka ya aka aiko. Ce ni ce ƙwarai. Ya ce to gaskiya za mu ci doka ba. To shi ya san Fir'auna, shi ya Haruna kuma ya baza a neman Musa, ba a samu Musa ba. Musa kuma gashi ya zama gwarzo, ya zama annabi, ya to da ake. Ka san ko ai dole Allah ya ce da Musa izhab ila fir'auna innahu daga ka je gun Fir'auna ina da jiji da kai. Fa qul hallaka ila an tazakka. Ka ce Fir'auna za ka biyo ni in gane da kai haka tsarkaka, wa ahdiyaka ila rabbika fatakasha, in gane da kai Ubangiji haka riƙa tsoronsa. Haka Allah ya ce yake bai manzon Allah labari. Sai ce to abin da zani zan je fadar Fir'auna ci gaba da mafifita. Yanzu ka gani a gunsa nake, in ka zo ka ce ni annabi ne ba zai da ba zai ce muna tare kai Musa kai kake ba da annabta da ka bashi, amma ina fadarsa ina fifita, sai ka ce Haruna zo, Allah ya ce kai ma annabi ne iri na mai wa'azi. To sai in ajiye fitan, sai in manne da kai, sai mu tunkare shi. Wannan shawarar Annabi Haruna ce. Musa ya ce to ya yi ka. Ya tafi kuwa, ya je ya zauna gun Fir'auna ina mafifita. Can sai ga Annabi Musa. Kama na ce kai yaushe ka dawo? Sai ce ai na zo gun uban gidanka. Sai ce mai mulki ce ƙwarar ku? Ce yayi shigo. Izo ta da fara ta cika. Fir'auna ya kalli Musa ya ce wato ka kashe min mutum ka gudu ko? Na sayar da kai, na ci da kai, ne ma sutura, na riƙe ka a gida, ka kashe min mutum ka gudu. To me ka ce kana son gani? Sai ce Allah ne ya aiko ni. Ce to wanne? To haka bai ko tambayar sai ya sai ce wanda ya tsaye da sama da ƙasa. Ice da mai kuma? Ice ya halicce mu gaba ɗaya. Da mai kuma? Ice ina kashewa yana raya. Da mai kuma? Ice eh yana wa'annan, ina da aljanna ina da wuta. Sai ya ce amana eh cire kayan Musa tukun. Aka yi masa gidan, sai wani ɗan kamfa haka a jikinsa. Isha Haruna, Allah ya koma da kai kai mata so. Sai ce ni ce sai zo fuci Musa za ka iso. To ai Allah ne ce to kai ma Allah ne ya ko ka ce gashi na ji a bakin dan uwana kuma haka ne. Hamana shi ma wannan ku cire ma wannan nasa. Aka yi musu tsirara a gaban babansu Imran gashi. Ya kafa Imran ya ce a ai yara ne suka zo, ban san da abin da suka zo ba. To shi bai sani ba, shi ba su gaya ba, shi dai ya ga Musa a fada kuma ya ja Haruna. Sai ce a je a ɗaure su ta baya, a sa su a kurkuku, a basa ana.